Sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu a cikin wannan gari na Kanawa. Kamar yadda muka kawo muku, Lawal ya baje kolin shi, to an tahi, ake cewa an tahi half time, hutun rabin lokaci. To za a dawo insha Allah a second half. Amma yanzu insha Allah kafin a dawo a second half din, ga mu tare da wani mai gidanmu, kuma za ku ji daga gare shi. Allah bai mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka mu dai.
Za mu so mu ji tare da wa muke.
Sa sunana Abdulhafiz Tukur Idris. Hafi Makama.
Hafi Makama. To ranka ɗaya, wace alaƙa ke tsakaninka da Muhammad Lawan Eskila? Mun ga daga zuwan ka Lawal ko bari a gaisa bai ba, kawai ya tare ka da ganga. Ya tsima ka, ya tsima ka, ya tsima ka, mun ji ka ce Lawal shaiɗan ne. Ranka ɗaya. Ya kamata ka yi fashin baki.
Ba shi ba ne ai magana Lawal, mun san Lawal tun muna 'yan yara ma, ba mu sa wando a gidanmu. Duk hidimar da ake yi da su ake yi. Kuma sannan muna zuwa hawan sallah Katsina, Lawal na ɗaya daga cikin jagororin da suke kiɗan maza a gidajenmu. Tun ana ɗora mu kan doki a jamu har muka zo muna hawa da kanmu. To duk wannan Lawal ɗan cikin gidanmu ne kawai.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Duk kowa ya san Lawal gidanmu. Duk wanda aka haifa gidan kowa ya san Lawal. Kuma kowa na ko ma hidima muke ba ta wannan abin gaba ta bikin mu ta haihuwa ta abin ga, Lawal na zuwa har cikin lambu cikin gidanmu ya wasa.
To ranka ɗaya, bayan Lawan wace alaƙa ke tsakaninka da sarkin masu sarkin Katsina?
Ai su sarkin masu ma ai alaka duk ta iyaye ce. Mostly zaka iske cewa ba wata alaka bace da kai ka fara ko ka haɗu da wani kana yi. A'a, wani ne ka tashi ka haɗu da shi a gidanku, kaga ana yi da shi, ko ana yi da baban shi, ko ana yi da kakan shi, da kakan aka zo ana yi da baba. A aka dawo, to kai kuma za ka kore alaka? Ai ba za ka kore ta ba. Sarkin masu dan gidanmu ne. Ba
Ranka ɗaya, kowa ya sani da a Katsina, ko in ce a jihohin Najeriya gaba ɗaya, ana yin faɗan farauta, wanda wannan faɗa an kashe juna, an raunata juna, amma kuma daga baya akwai wata hira da muka yi da Lawan Iskila, ya ce ko da a ce da sarkin Kano Ado Bayero da Kwankwason Kano da mariganyi Malam Mamman Nasir Kabara, ya ce kowanne aikin kaɗai suka yi ma Allah, Allah na iya gafarta masa ya sa aljanna. Ranka da lokacin da ana faɗa na farauta da lokacin da aka daina faɗa aka zanna lahiya, wani lokaci ko jin daɗin rayuwa?
To ni da yake hidimar farauta ban san, ban taɓa kallo ba, ban taɓa zuwa ba. Sai dai in sun dawo in muna hawan sallah ko suna wasa a gidajenmu, mu su ba mu labari mu rinka dariya. Amma dai wannan abin da aka yi, gaskiya ni kaina na yadda ko shi kaɗai ya isa ya sa su aljanna. Saboda to sanda ana hawan sallah suna yin wannan faɗan a tsakaninsu, za mu taimaka hau sallah, ka ga wuri ya yamutse, ka ga kafaɗa 20 ƙasa ko ka ga ƙafa 10 ƙasa. To a mai da mutum musaki ko a kashe.
Wato ku kuna bisa doki amma hankalinku ba wuri guda yake ba saboda ana wannan
A'a, gaskiya ba mu da tsoron duk waɗannan abubuwan, ba mu jin tsoro saboda mu a tawagar da muke hawa gaskiya tawagar mazaje ne, ba mu ba gudun wannan abu. Cewa a gaban baba akwai ɗan kwarjan uban inno suna gaban shi.
Nomo na Magarya.
Kwarai kuwa, da sarkin ƙwarai kuwa, da Da Barau ɗan kaftin, duka suna gaban mu, suna gaban baba.
A lokacin Da su ɗan kurjan. A ba ka tsoron tashin hankali wallahi.
da Da bakon uwa na Dungun Ma'azu. So wanda suke gaba suna cikin yan tauri, su ƙaura liti ne wanda yana ɗaukar doki da na kan doki ya buga da ƙasa. Kai, akwai wata rana da tawagar marusa ta shigo mamu, wani mai gari ɗaya kawai ya hita na Kandarawa ya ƙara ya haka, duk ƙarfen da ke wancan gurin sai da ya koma cikin hannun shi, duk ya naɗe.
Wai da doki da abin da ke bisa doki ke ɗauka ya buga ƙasa.
So To ai ba shi ba, a sannan akwai shantali na sarkin Katsina, ana Allagazu.
Allah gazu.
In yi haka ya ƙara, barewa ke fitowa ko abin ga daga abin gadin shi ya haba abin gadin nan da barmo ya zo yana ihu cewa Makama ka wuce, sarki ya taho. Da barmo ya fita yi masa ihu, shi da dokin shi dukawa suka yi suna hitsari. A bayan Makama sannan zaka iske akwai barmo ɗan Daudu, akwai sarki ɗan Zarumai, akwai Malam Barau. Ano no wannan lokaci kawai.
To ranka dai, amma abun
Sanda muna zuwa hawan sallah a saman benen da ake kallon hawan sallah, cikin kashi 90 na ƙofar soro turawa ne, mutane ne suke zuwa daga ƙasashen duniya su ɗauko hutu su zo Najeriya, su zo Katsina don su kalli hawan sallah. To yanzu kuma hawan sallan da ga yadda abubuwan.
Ranka dai, da gora baki na ni dai. Ranka dai, to abin da zai baka mamaki, idan aka ce maka gidan Shantali ba mai farauta yanzu, za ka yi mamaki.
Kai.
Ai lokaci ya rayuwar canzawa take yi, boko da ilimi da abubuwa wasu duk ana ta barin abubuwan.
Amma ranka daɗe, Lawan ya yi wata magana. Ya ce wai shi ko profesa wa ɗan shi ya zama, kuma ko hafizu wa ɗan shi ya zama, ko gangaren wa ɗan shi ya zama a ɓangaren Qur'ani, ya ce wai ya ce shi ba zai raina gado ba.
Kai, aje wannan, shedan ne kaji.
Ranka ɗe.
Duk bala'in da na gani yana shi ya haddasa na gan shi ne a ido na. Duk bala'in da na gani shi ya haddasa ni shi na gan shi.
Kai magana cewa shantali in aka ziga shi ya ihu barewa ke hitowa.
Wallahi in ya harba kibiya dawowa take cikin kwarin inda yake. In ya ihu nan a hannun shi, a hannun rigar shi, wannan rigar mai babban hannun nan, wallahi barewa ko gada. Ganin idan mu mun sha gani wallahi a ƙofar sauro. Allah gazu.
To ranka ya daɗe, da dai ba za mu roƙi magani ba. Abin da yasa ba za mu roƙi magani ba, saboda na ji da Lawan ya harzuka ka, ya harzuka ka, sai ka laƙana ma malam wata magana. Ka ce an ma Lawan alƙawalin kaza, an ma wani alƙawalin kaza, an ma wani alƙawalin kaza. Ni da ba zan roƙi magani ba, amma ni na ga da alaman magani. Gaskiya ina ganin kai bai kamata mu ƙyale ka ka tafi haka nan ba ba tare da an samu wani magani ba an ba mu. Duk da dai ka ce wai kai farauta kana dai zuwa kallo, amma ranka dai in ga kamar dai kila baka so 'yan kallo su gane ka ne.
A'a, ai ba abun da ban gaji farauta ba. Ba inda muka haɗu da farauta. Ko ƙasan nan da ka gani, iyayenmu da kakanninmu da suka zo iya labaran. Ai sannan yadda ake bandantiri ai haka ake yi. Katsina ba ta so, Sokoto ba ta so, Zazzau ba ta so. To dole shi ya zo ya haɗa ta guri ɗaya ya karɓa harajinta. Ai yaƙin muka gada, amma dai wannan yaƙi ba namu ba ne, ba mu taɓa yi ba, ba mai yi gidanmu.
Ranka ɗaya, me yasa kuka saki abin gidanku kuka yada shi?
A'a, ai abin gidanmu ko shi muke yi, dan muna yaƙin na shugabanci. Dan kaga tunda aka gama wannan, kaga an yi ba wa ɗan sauto, an yi mahaifinmu Makama Tukur, yanzu kuma ga Baba Bello nan ma duk hidimar JTF da abin da ake na tara barayin nan su shi ke yi.
Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. To ranka yanzu dai tunda ka keje mu ta ɓangaren magani, wani fata gare ka ga wannan shafi na mai albarka?
To wannan shafi naku mai albarka, Allah Ubangiji ya ƙara mashi albarka, Allah ya sa alheri da hikiman da suke ciki su taimaki al'ummarmu, kuma al'ummarmu su yi amfani da wannan ilimin ko kuma wannan basirai ko wannan fasahar da take neman ɓacewa da kuke ƙoƙarin dawo da ita. To ta kirkin Allah ya sa ta amfani al'umma, ta banzar kuma wadda take halakar da al'umma Allah ya ɓoye ta.
Ranka akwai ta banza dama? Ranka abu na ƙarshe, ranka daɗe. Wace alaƙa ke tsakaninka da Malam Faru na Bakori?
Faruku? To Faruku, ni da kakan Faruku, baba kakana, babana, baban Faruku, duk gida ɗaya, hidima ɗaya ce kawai. Mu da Faruku da mu ai ba mai gudun wani, kawai hidimar mu, kawai hidimar iyaye ce muka tadda suna yi, mu muka ci gaba da yi.
Amma abin da zai ba da mamaki, Malam Faru dawa an yan abubuwa, kuma daga baya ya zo ya aje bindigar shi, ya aje kokarar shi, ya kama tabzaha ya riƙe.
Ƙarya ne, har yanzu lalatacce ne, gidan malamai aka haihe shi, gidan malaman gidanmu ne, amma ko yanzu ce mashi muke yi cewa ga daba ga zikiri.
Ranka da muna godiya da dama da ka ba mu, Allah ya sa a koma gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Mun gode.